Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, na muku barka da sake saduwa da ku a kan shirinmu na labaran wasanni na Gaskiya TV. Ni da zan gabatar muku da wannan shiri sunana Abdul Wahab Jawando, inda za mu kawo muku labaran wasannin ƙwallon kafa na gasar Premier ƙasar Ghana da ƙasar Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Za mu kuma shiga gasar League League na fitattun ƙasashen Turai da sauransu. Jim kaɗan za ku ji mu ɗauke da wayannan labaran. A labarinmu na farko, hukumar kula da wasan ƙwallon kafar ƙasar Ghana, wato GFA a taƙaice, ta yi wa dangin tsohon dan wasan ƙwallon kafar ƙasar Ghana, marigayi Abukari Garba, jaji. Hukumar GFA ta ce labarin mutuwar tsohon dan wasan gaban ƙungiyar Asante Kotoko a ranar Lahadi 24 ga watan Janairu shekarar 2021 ya girgiza ta sosai. Shahararren dan wasan nan na ƙasar Ghana, Abukari Garba, wanda aka fi sani da Gol na Mifife, ya mutu yana da shekaru 81 da haifuwa a birnin Kumasi. Yana cikin tawagar wasan ƙwallon kafar ƙungiyar Asante Kotoko da ta ɗauki kofin Afirka a karon farko a shekarar 1971, kuma ya yi wa ƙasar Ghana wasan ƙwallon ƙafa a gasar wasannin Olympics na bazara na shekarar 1968 da kuma shekarar 1972. An bisa mamacin a makabartan Tafo a ranar Lahadi 24 ga watan Janairun shekarar 2021. Sanarwar ta ƙara da cewar tunani da addu'o'in hukumar GFA da dukkan 'yan uwan harakan wasan ƙwallon ƙafa suna tare da danginsa a wannan lokacin. Allah ya sa ya huta. Yanzu bara mu shiga gasar Premier ƙasar Ghana na kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021, wanda za ci gaba da wasanni na 11 a wannan makon a filayen wasanni daban-daban a faɗin ƙasar baki ɗaya. Yayin da ƙungiyar Bechem United za ta fafata da ƙungiyar 11 Wonders a ranar yau daga filin wasar Bechem Park da ke garin Bechem. Sai kuma wasanni guda biyu gobe tsakanin ƙungiyar King Faisal da ƙungiyar Berekum Chelsea daga filin wasar Techiman Park da ke garin Techiman. Da kuma wasa daga filin wasar Accra Sports Stadium tsakanin ƙungiyar Accra Great Olympics da ƙungiyar Accra Hearts of Oak. Za a ci gaba da sauran wasanni a ranar Lahadi 31 ga wannan watan na Janairu, yayin da ƙungiyar Ashanti Gold za ta kara da ƙungiyar Kumasi Asante Kotoko daga filin wasar Lincoln da ke garin Obuasi. Ƙungiyar Elmina Sharks za ta fafata da ƙungiyar Dreams FC daga filin wasar Nduom Sports Stadium da ke garin Elmina. Ƙungiyar Aduana Stars da ƙungiyar Ebusua Dwarfs daga filin wasar Nana Agyemang Badu da ke garin Doma. Sai kuma ƙungiyar Inter Allies da ƙungiyar Legon Cities daga filin wasar Accra Sports Stadium. Ƙungiyar Karela United za ta fafata da ƙungiyar Medeama daga garin Anyinase a filin wasar Camp Park. Daga filin wasar Wafa Park da ke garin Sogakope kuma, ƙungiyar Wafa za ta kara da ƙungiyar Liberty Professionals. Idan mun leka teburin gasar bayan wasanni 10 da aka yi, ƙungiyar Karela United ke jagoranta da maki 18, yayin da kungiyoyi biyar ke da maki 16 a matsayi na biyu zuwa na shida, waɗanda suka hada da ƙungiyoyin Accra Hearts of Oak da Ashanti Gold da Aduana Stars da kuma sai Asante Kotoko da kuma Bechem United. Ƙungiyar Accra Great Olympics na matsayi na bakwai da maki 15, wanda ya yi daidai da ƙungiyar Wafa. Ƙungiyoyin Medeama da Elmina Sharks na da maki 14-4, yayin da ƙungiyoyin Dreams FC da 11 Wonders ke da maki 13-3, sai ƙungiyar Ebusua Dwarfs da maki 13 a matsayi na 13. Sannan ƙungiyoyin Liberty Professionals da Berekum Chelsea da maki 10-10. Kungiyoyi uku da ke matakin sallama kuma an hada ne da ƙungiyoyin Legon Cities da maki 9 da ƙungiyar Inter Allies da maki 7, daidai da makin ƙungiyar King Faisal da ke ƙarshen teburin. Sai dai a halin yanzu dan wasan ƙungiyar Wafa Daniel Lomotey tare da Diwiyasi Taylor na ƙungiyar Karela United ke kan gaba na zira kwallaye da kwallaye 8-8.
Sai Kwame Opoku na ƙungiyar Kumasi Asante Kotoko da ƙwallaye shida. Sannan Yayan Muhammad na ƙungiyar Aduana Stars da ƙwallaye biyar. A ƙasar Nigeria kuma, za a ci gaba da gasar Premier ƙasar ta Professional Football League ta kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021, yayin da za a yi wasanni na bakwai a wannan makon. Bayan wasan ƙarshe na wasanni na shida da aka yi tsakanin ƙungiyar Kano Pillars da ƙungiyar Rivers United, wanda ƙungiyar Kano Pillars ta yi nasara da ci 1-0 a ranar Laraba. Wannan makon za a sake yin wasanni 10 a filayen wasanni daban-daban a faɗin ƙasar baki ɗaya, yayin da ƙungiyar Akwa United za ta fafata da Kano Pillars. Ƙungiyar Dankada FC da ƙungiyar Warri Wolves za su fafata, ƙungiyar Enyimba da Katsina United za su yi wasa. Akwai wasa tsakanin Ifeanyi Uba United da ƙungiyar Wikki Tourists, ƙungiyar Jigawa Golden Stars da Heartland Owerri za su fafata, ƙungiyar Lobi Stars za ta yi wasa da ƙungiyar Abia United. Ƙungiyar MFM FC da ƙungiyar Kwara United za su yi wasa. Sannan akwai wasa tsakanin Plateau United da ƙungiyar Nasarawa United. Ƙungiyar Rivers United kuma da ƙungiyar Adamawa United za su fafata. Sannan akwai wasa tsakanin Sunshine Stars da ƙungiyar Enugu Rangers. Idan mun leka teburin gasar bayan wasanni shida da aka yi dai, ƙungiyar Nasarawa United ke jagora da maki 14, yayin da ƙungiyar Rivers United ke biye mata da maki 12, daidai da makin ƙungiyar Enyimba a matsayi ta uku. Ƙungiyoyin Lobi Stars da Kano Pillars da Enugu Rangers da kuma Kwara United na matsayi na huɗu da na biyar da na shida da kuma na bakwai da maki 11 ɗaya. Ƙungiyar Sunshine Stars na matsayi na takwas da maki 10, sai ƙungiyar MFC da maki 9 a matsayi na tara. Ƙungiyoyin Plateau United da Wikki Tourists da Dankada FC na da maki 8-8. Ƙungiyar Jigawa Golden Stars da ƙungiyar Katsina United na da maki 7. Ƙungiyar Akwa United na da maki 6, daidai da ƙungiyoyin Warri Wolves da Heartland Owerri. A matakin sallama kuma, an haɗa ƙungiyar Ifeanyi Uba United da maki 4 da Abia Warriors da maki 2 da kuma Adamawa United a ƙarshen teburin da maki 2. A labarinmu na gaba, an kammala wasannin rukuni-rukuni na gasar cin kofin ƙasashen Afirka na 'yan wasan ƙwallon ƙafa na cikin gida, wato Total African Nations Championship a Turance, ko kuwa CHAN a taƙaice, yayin da ƙasashe takwas suka samu tsallakewa shiga matakin wasan dab da na kusa da na ƙarshe, wato quarter final stage. Sai dai rukunin ƙarshe ne suka yi wasannin ƙarshe na rukuni-rukuni, yayin da ƙasar Namibia ta yi canjiras da ƙasar Zambia a filin wasan Omnisport da ke birnin Limbe. Maki ɗaya da ƙasar Zambia ta samu ya yi sanadiyar kaiwarta matsayi na biyu a teburin rukunin da maki 5, wanda hakan ya bata damar shiga matakin dab da na kusa da na ƙarshe, yayin da aka sallami ƙasar Namibia daga gasar. Wannan ne karo na uku da ƙasar Zambia ta samu kaiwa wannan matakin, bayan ta samu hakan a shekarar 2016 da kuma shekarar 2018. A wasa ta biyu na rukuni na hudun da ƙasar Guinea ta yi 2-2 da ƙasar Tanzania, bayan ƙasar Tanzania ta ci gaba da ƙwallaye 2-1 a filin wasan Reunification. Ƙasar Guinea ta fara zira ƙwallo a minti na huɗu daga bugun penalty ta hannun Yakuba Bari, amma ƙasar Tanzania ta farke ta hannun Baraka Majogoro minti na 23. Sannan Edwin Manyama ya ƙara wa ƙasar Tanzania ƙwallo ta biyu a daidai minti na 68. Ƙasar Gini ta sha da ƙyar a ƙarshen lokacin, yayin da ta farke ta hannun Victor Kantabodo ne saura minti 8 a kammala wasan. Wannan ya sanadiyar tsallakewarta shiga matakin dab da na kusa da na ƙarshe da maki 5 a kan teburin rukuninta, daidai da makin da ƙasar Zambia ta samu, amma da bambancin ƙwallo ɗaya tsakaninsu. Sai dai ƙasar Tanzania ta samu maki 4 a matsayi ta uku da kuma ƙasar Namibia da maki 1 a ƙarshen teburin, waɗanda aka sallame su daga gasar. Ƙasashe takwas da suka samu shiga matakin wasan dab da na kusa da na ƙarshen da sun hada ne da ƙasar Mali da kuma ƙasar Cameroon a rukunin farko, sannan ƙasar DR Congo da Congo a rukuni ta biyu, sai kuma ƙasar Morocco da ƙasar Rwanda a rukuni ta uku, da kuma ƙasashen Gini da Zambia a rukuni ta huɗu. A wasannin da za a yi a wannan matakin da ƙasar Mali za ta fafata da ƙasar Congo, Yayin da ƙasar DR Congo za ta ƙara da ƙasar Cameroon, duk a ranar gobe 30 ga wannan watan na Janairu. Ƙasar Guinea za ta ƙara da ƙasar Rwanda, sannan ƙasar Morocco ta yi wasa da ƙasar Zambia ranar Lahadi 31 ga wannan wata na Janairu. Yanzu bara mu leka wasannin ƙwallon kafar wasu fitattun ƙasashen Turai, yayin da za mu soma da ƙasar England. Bayan wasan da aka yi jiya tsakanin ƙungiyar Tottenham Hotspur da ƙungiyar Liverpool, za a ci gaba da wasanni wannan mako a ranar Asabar 30 ga wannan wata na Janairu, yayin da ƙungiyar Everton za ta fafata da ƙungiyar Newcastle United. Ƙungiyar Crystal Palace za ta yi wasa da ƙungiyar Wolves. Manchester United da ƙungiyar Sheffield United za su yi wasa. Akwai wasa tsakanin ƙungiyar West Brom da ƙungiyar Fulham. Sannan ƙungiyar Arsenal ta fafata da ƙungiyar Manchester United. Ƙungiyar Southampton kuma da ƙungiyar Aston Villa da su fafata. Sannan ƙungiyar Chelsea ta yi wasa da ƙungiyar Burnley. Ƙungiyar Leicester City kuma za ta fafata da ƙungiyar Leeds United. Hakan akwai wasa tsakanin West Ham United da Liverpool. Ƙungiyar Brighton of Albion kuma da Tottenham Hotspur za su fafata. A ƙasar Spaniya kuma za a ci gaba da wasanni a wannan makon, yayin da za a yi wasa ɗaya kacal a ranar yau tsakanin ƙungiyar Real Valladolid da ƙungiyar SD Huesca. Za a yi wasanni huɗu a ranar Asabar, yayin da ƙungiyar Eibar za ta fafata da ƙungiyar Sevilla. Ƙungiyar Real Madrid kuma da Levante za su yi wasa. Akwai wasa kuma tsakanin ƙungiyar Valencia da ƙungiyar Elche. Sannan ƙungiyar Villarreal za ta fafata da ƙungiyar Real Sociedad. Sannan a ci gaba da wasanni a ranar Lahadi, yayin da ƙungiyar Getafe za ta fafata da ƙungiyar Deportivo Alaves. Ƙungiyar Cadiz kuma da Atletico Madrid za su yi wasa. Sannan ƙungiyar Granada ta fafata da ƙungiyar Celta Vigo. Ƙungiyar Barcelona kuma da Athletic Bilbao za su fafata. Da kuma wasa ɗaya da za a yi a ranar Litinin tsakanin ƙungiyar Real Betis da ƙungiyar Osasuna. A teburin gasar a halin yanzu dai, ƙungiyar Atletico Madrid mai kwanton wasa tana da maki 47, sai ƙungiyar Real Madrid ta biyu da maki 40, sannan ƙungiyar Barcelona da maki 37. Ƙungiyar Sevilla na matsayi na huɗu da maki 36, da kuma ƙungiyar Villarreal da maki 34. A ƙasan teburin kuma an haɗa ƙungiyar Deportivo Alaves da ƙungiyar Elche da kuma ƙungiyar SD Huesca a matakin sallama. A ƙasar Jamus kuma za a ci gaba da wasannin gasar Bundesliga ta kakar shekarar 2020 zuwa shekarar 2021, wato wasanni na 19. Yayin da a ranar yau za a yi wasa ɗaya kacal tsakanin ƙungiyar Stuttgart da ƙungiyar Mainz 05 daga filin wasar Mercedes-Benz Arena. Sannan a ci gaba da wasu wasanni shida a ranar Asabar, yayin da ƙungiyar Bayern Munich za ta fafata da ƙungiyar Hoffenheim. Ƙungiyar Borussia Dortmund da Augsburg za su fafata, sannan ƙungiyar Frankfurt ta yi wasa da ƙungiyar Hertha Berlin. Akwai wasa tsakanin ƙungiyar Union Berlin da Borussia Mönchengladbach, sannan ƙungiyar Werder Bremen da Schalke 04 za su fafata. Ƙungiyar RB Leipzig kuma da ƙungiyar Bayern Munich za su yi wasa. Sai ƙungiyar FC Cologne za ta fafata da ƙungiyar Arminia Bielefeld. Sannan ƙungiyar Wolfsburg ta ƙara da ƙungiyar Freiburg duk a ranar Lahadi 31 ga wannan wata na Janairu. Sai dai ƙungiyar Bayern Munich ke jagorantar gasar da maki 42, sannan ƙungiyar RB Leipzig ke biye mata da maki 35, sai ƙungiyar Bayer Leverkusen da maki 32 daidai da ƙungiyar Wolfsburg. Ƙungiyar Borussia Dortmund na da maki 29, sannan ƙungiyar Frankfurt da maki 30. Ƙungiyoyin FC Cologne da maki 15 da Mainz 05 da maki 10 da kuma ƙungiyar Schalke 04 da maki 7 ke matakin sallama. Bara mu shiga ƙasar Italiya game da wasanni da za a yi a wannan mako na gasar Serie A, wato wasanni na 20. Yayin da za a yi wasa ɗaya a ranar yau tsakanin ƙungiyar Torino da ƙungiyar Fiorentina, sannan a yi wasanni uku gobe tsakanin ƙungiyar Bologna da ƙungiyar AC Milan, da wasa tsakanin ƙungiyar Sampdoria da ƙungiyar Juventus, ƙungiyar Inter Milan kuma da ƙungiyar Benevento. Za a kammala wasannin a ranar Lahadi, yayin da ƙungiyar Spezia za ta fafata da ƙungiyar Udinese, ƙungiyar Atalanta da ƙungiyar Lazio, ƙungiyar Cagliari da ƙungiyar Sassuolo za su yi wasa, sannan wasa tsakanin ƙungiyar Crotone da Genoa, ƙungiyar Napoli da Parma, sannan ƙungiyar Roma da Hellas Verona za su yi wasa. Bayan wasanni 19 dai, ƙungiyar AC Milan ke jagorantar teburin gasar da maki 43, sai ƙungiyar Inter Milan da maki 41, Da ƙungiyar Roma a matsayi na uku da maki 37. Ƙungiyar Juventus ke biye mata da maki 36 a matsayi na huɗu da kwantan wasa ɗaya, wanda makinta ya yi daidai da makin ƙungiyar Atalanta a matsayi na shida. A matakin sallama kuma, ƙungiyar Cagliari na da maki 14 a matsayi na 18, sai ƙungiyar Parma da maki 13. Ƙungiyar Crotone ke ƙarshen teburin da maki 12. Sai dai yanzu bara mu sallake mu shiga ƙasar Faransa, inda su kuma za a ci gaba da wasanni na gasar Ligue A a ƙasar. Yayin da za a yi wasa ɗaya a ranar yau tsakanin ƙungiyar Lyon da ƙungiyar Bordeaux. Sai kuma wasanni biyu a ranar gobe tsakanin ƙungiyar Montpellier da ƙungiyar Lens, ƙungiyar Marseille da ƙungiyar Rennes za su fafata. Sauran wasannin kuma dai za a yi su ne a ranar Lad, yayin da ƙungiyar Nice za ta fafata da ƙungiyar Saint-Etienne. Ƙungiyar Angers kuma da Nima za su fafata. Ƙungiyar Brest kuma da Metz za su yi wasa. Akwai wasa tsakanin Lorient da Paris Saint-Germain. Ƙungiyar Strasbourg kuma da Reims za su yi fafata. Sannan ƙungiyar Lille da Dijon za su yi wasa. Akwai wasa tsakanin Nantes da Monaco. Sai dai bayan wasanni kusan 21 da aka yi, ƙungiyar Paris Saint-Germain ke ci gaba da jagoranta da maki 45, wanda ya yi daidai da makin da ƙungiyar Lille ke da shi, yayin da ƙungiyar Lyon ke matsayi ta uku da maki 43, sannan ƙungiyar Monaco da maki 39, sai ƙungiyar Rennes a matsayi ta biyar da maki 36. A matakin sallama kuma akwai ƙungiyoyin Dijon da Lorient da kuma ƙungiyar Nima a ƙarshen teburin. Duka-duka abin da ya sawaka kenan a yau na labaran wasanni, sai dai ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu kai tsaye a shafukan sadarwa na Facebook da Instagram da kuma Twitter. A madadin abokan aiki da suka taimaka, ni ne Abdulwahab Jawando nike muku fatan alhairi. Ku ci gaba da kallon Gaskiya TV.